إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar Allah, ina godiya ga Allah madaukin sarki da ya ba da dama wato mu ci gaba da karatu na fikihu a cikin wannan littafi na Izziya. To wancan satin mun yi fasali ne akan abin da ya shafi wato istinja ai qala'ul haja, wato ladabbai na biyan buƙata, wato na zuwa bayan gida ko shiga bayan ɗaki. An yi bayanai har guda 14, guda 14. To yau insha Allah mun kai ƙarshen shi, yau za mu tashi a fasalin nawaƙil doyi, wato shafi na 32, wato wanda yake abin da ya shafi wato abin da yake warware alola. An ce abin da suke warware alola arba'at, wato guda huɗu ne. To guda huɗu ne. Al'awwal, na farko, arriddatu, wato ridda. Wato ridda yana sa alola ya warware, ya karye. Idan mutum ya yi alola sai ya ridda. To me ya ridda? Shine ce wa hiya kufrul muslim, shine kafircin wato musulmi ya kafirta. Ashe kun ga musulunci ma akwai abin da ke warware shi kenan. Ko da mutum yana yin kalmar shahada amma yana yin abin da yake warwarewa, to shi kenan zai zama wato ya fita musulunci, ko komin cewa la ilaha illallah shi, in dai zai aikata wato abin da zai kafurta shi. Saboda haka lallai mutum kowa ya waje bai san menene ke sa mutum ya yi ridda. Wannan sai an duba cikin littafan tauhidi. Muna karanta fikihu ne. A sani na biyu, abin da ke warware alola, ashakku, wato kokwanto, fi wujudu taharati, cikin samuwan tsarki. Mutum ya yi kokwanto, ya yi alola sai kuma ya kokwanton anya yana da tsarki kuwa, yana da tsarki? Aw fil hadasi, ko kuma ya kokwanton yin hadasi, da ya yi alolan sai yake kokwanton ko ya yi tusa ko wani hadasi ya fita bayan da ya alolan nan, to yana kokwanton wayin nan. Aw fi sabiqi minhuma, a ko dukkan wanda ya riga daga cikinsu, shin samuwan tsarkin ne ya riga ko a yana tunanin hadasi ne ya same shi bayan ya yi alola, ko a ya yi alola akan bai tsarki ba ne. To duk wanda ya riga alola ta warware. Malan yastankihu shakkun, matuƙar ba shakka ne ko kwanto ne ya aure shi ba.
A shi koyaushe in yi alola, ko koyaushe yana da alola, sai ya tunanin wa'innan abubuwan, sai ya kokwanton cewa yana da tsarki kuwa, ko sai ya kokwanton ko hadasi ya samu ko ya yi tusa da irin wannan, shi koyaushe haka yake. To in kokwanto ya aure shi, to ba zai bi na kokwanton ba, shaiɗan ne kawai ke so ya ɓata mishi ibada. Saboda haka kawai sai ya rabu da kokwanton, kawai ya ce shi ai shi yana da tsarkin shi, ko shi yana da alolan shi, kawai ya manta da kokwanton in ta aure shi ne. Amma bijiro mishi take yi, sai a daɗe ma bai wannan ba, kawai sai ya ji ai kaza ne. To in haka ne alolan shi ta warware. Sai ba a son a gina ibada da kokwanto, ana so a gina shi ne da yaƙini, kamar na hadisin da ya ce da ama yaribuka ila ma la yaribuka, karɓa abin da kake kokwanto zuwa ga abin da baka kokwanto. Haka hadisi ya ma mana umarni. Saboda hakan kai kokwanto shikenan sai ka je abin da baka kokwanto, kawai ka je ka sake alola, ko ai kawai tsarki ne kake tunanin baka yi ba daga bawali da ka yi ko bayan gida, sai ka je ka yi kawai, sai ka zo ka gina ibadanka a yaƙini. Na asalisu na uku, alhadathu, hadasi. Ya ce wa huwa ma kharaja min ahadi sabilaini, shine abin da yake fitowa daga ɗayan kafafen nan guda biyu, ta farji ko ta dubura, ala waje suhati, a bisa fuska na lafiya, wal itiyadi, da kuma fuska ta al'ada yadda aka saba yake fita. Na'am. Eh, a fuska ta lafiya, ba na rashin lafiya ba. Eh, ba bai da lafiya ba. Yanzu kaga misali mai tasassalul bauli, ai kaga ai shi in ya alola kawai, ko da fitsarin ya zo bai karya mishi alola ba, ai kaga ya zama ciwo kuma, ya zama shi ciwo. Saboda haka kawai duk kowane alola kawai, ai kowane sallah kawai sai ya sake alola, abin da zai yi kenan. To bisa lafiyan shi lau, ba wannan ba shi da matsala, kuma a fuska ta al'ada ta inda yake fita, da a ce cikin mutum ya huje sai bayan gida ya fito ta ciki, ta ciki ya fito, ko kuma ya fito da baki, alola bai warware ba, sai dai ka kuskura baki, alolanka na nan ba to, tunda ba ya fita ta wa'innan kafafen biyu ba ne. Shi ne ake nufi da inda ta al'ada, inda aka saba, ta ciki ne ko ta baki ne, yawo amai, ya amai hadda bayan gida a ciki, aman ya yi amai kuwa, to sai dai kuskura baki, alolan shi na nan, sai wanke kawai. In ta ciki ya fito sai dai wanke wurin kawai, yana da alolan shi ya je sallan shi. To arrabi'u, na huɗu, abinda ke warware alwala, al-asbab, dalilai. Dalilai suna su wa'innan dalilan suna sabbaba abin da zai karya alwala ne, amma ba su ne ke karya alwala ba. Shine asbab, suna sabbaba karya alwalan ne, amma ba su karan kansu ba. Wahiyar thalathatu, sai aka ce su uku ne wayannan sababbai din. Al'awwal, na farko, lams, shafa.
Mutum ya shafi matan shi. Man tujadul lazzatu, shafan irin wanda zai sa ya ji daɗi, shafan da zai sa ya ji daɗi, ko shafan inda in ya shafa zai ji daɗi, ba inda in ya shafa ba zai ji daɗi ba. To in an samu shafa wanda ya samar da jin daɗi bilamsihi, da shafan shi, fil adati, na al'ada wanda aka saba nan ake shafa, dan ya saba ya shafa ya ji daɗi. Ina jin din ya shafi tafin ƙafanta, ai ina ganin koko ina ganin zai ji daɗi. To in dai ma ya saba ko nan ya shafa zai ji daɗi, to alola ta warware. Kazzauje ce, ce kamar mace, matan mutum, wal ammati, ko baiwa, mutum ya shafa baiwan shi. In ƙasadar lazzata, in ya yi nufin jin daɗi, sharadi kenan, in ya yi nufin jin daɗi, ko waje da ha kuma ya same ta, ya yi nufin jin daɗi ya samu, aula ko kuma a bai nufin jin daɗi ba da shafan, sai kuma ya samu jin daɗi, shi ne awajar ha min gairi ƙasdin, sai ya samu jin daɗin ba tare da ya yi nufi ba, bai da nufi ba kawai, sai kuma sai ji daɗi, to shi ma alola ya ta warware. Illa ƙublata filfami, sai dai sun ba da baki, ya sumbanci matan shi da baki, suka haɗa baki da baki da matan shi, to fa innaha tanqulu walo tanqulu mutlaqan, ya ce to lallai ita tana warwarewa kawai sake, ba wani kawai ta baba, in dai baki da baki, in dai sun ba suka yi, in dai kiss suka yi, to ya warware lola, ba a duban cewa ya ji daɗi bai ji daɗi ba, babu me yasa shi yin wannan shafa ne, shine ake magana biyu, amma shi wannan magana kalamun wahid ne, magana ɗaya ne, inda ya kai kiss magana ɗaya ne, ya warware alola kawai. Wala tura'a fiha lazzatu, ba a duban a cikin ta akwai da jin daɗi koko ba jin daɗi, ba a tsayawa wannan maganan kawai. In kayi kayi, alola ta warware kawai, kar ma ka tsaya ka ce ai ban ji daɗi ba. Eh, ba wannan magana ko dokta? Eh, ai abin ya ne. Saboda haka wannan ba a duban wannan kawai, shi ba wani saɓani a cikin wannan. Wa ƙaulina, da faɗinmu, da mai littafin ya ce da faɗinmu, lamsu man tujadul lazzatu, shafa da take samar da jin daɗi, bilamsihi, da shafan shi, adatan, na al'ada, ihtirazan mimman la tujadul lazzatu, amma fa an tsare, ko kuma a ce maka banda, ihtirazan, an tsare, ko kuma a ce maka banda wanda ba a samun jin daɗi in shafan shi, banda shi da aka ce maka wanda ake jin daɗi, to banda wanda ba jin daɗi in an shafa.
Adatan, ga al'ada, in an shafe shi to ba a jin daɗi, ko ka shafa ba za ka ji daɗi ba. Shine kamar mene? Shine ce fa innaha, lallai ita la tanqulu, ba ta warware alwala wannan. Kasagirati, kamar mutum ya ƙaramin yarinya in ya shafe ta, ai ba ji al'ada, ba samun jin daɗi din ka shafi yar ƙaramin yarinya. Kana da yar yarinyanka, ka ɗauko abinka ka rungume ta da sauransu, ai ba wani maganan jin daɗi a wannan al'ada babu. Alal la tushtaha, wacce bata isa sha'awa ba, an ganta ba ta isa sha'awa ba. To ya ƙaramin yarinya wanda bata isa sha'awa ba, ko naka ne ko ba naka ba ne, wanda kai ka ganta ba kallon sha'awa kake mata ba. Allahumma sai dai kai mata kallon ta dan baka sha'awa na dan yanayin yarintan ko kuma dan tsalle-tsallen da take yi, shi ne zai baka sha'awa, amma ba sha'awa ɗayan ba, ko ba haka ne ba? Kun gani? Wal muharrami, haka nan maharamciyanka wanda ba aure a tsakaninku, kal ummi, kamar mahaifiya. In ka shafi mahaifiyanka da ko rungume ta kai ma, ba wani abu ne. Wal binti, da ‘yarka, jikinka ne, ‘yarka jikinka ne, to mene kuma ba wani maganar sha'awa. Wal ukhti, da ‘yar uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya, duk jinin ku ɗaya ne, eh, don haka ne. Amma fa kuma Allah ya sauke, amma masifa da muke na zamanin nan, a ce wanda ya haifa kuma yana binta, ko ba haka ana samu ba? To wannan rashin hankalin ma da yawa yake. Ya zama mene? Ya zama akuya. Ya zama akuya. Allah ya sauke. Ka san wai akuya ne bunsuru ya ce yake tambaya, yake ce wai kun ga mata na? Ya ce wai kun ga matan shi bunsuru? Ya tambaya wai sun ga an ga matan shi? Sai aka ce a'a, mun ga dai da uwarka da kanuwarka. Ya ce ai su ne. Allah sauke. Kun gani? To in ba bunsuru ya zama bunsuru ba, wane zai bi ɗan shi? Eh, din yan shi ta zo ta rungume shi ko ya rungume ta, me zai ji jikin shi in ba dai kuma irin wayannan dabbobin ba ne? Sai dabbobi masu halin dabbobi, Allah ya sauke. Asani na biyu, masu zakari nafsihi, mutum ya shafi zakarin shi, ya zafi zakarin shi ba zakarin wani ba, shi ma yana warware alula. Almuttasil bi baɗin likafi, wanda ya sadu da cikin tafi nan, da cikin tafi ka shafa, abujan bai ma ko da sasannin ma tafin haka mutum ya shafa nan gefe gefe da gefen, ko da gefe mutum ya shafa, abu baɗin da asabi, ko da cikin yan yatsu, da yatsun ne ya shafa, cikin yatsun nan kenan cikin abujan baihima, ko kuma da sasannin shi ma abin kila ta nan ya sa ya shafa. To duk dai min gairi ha'ilin, Ba tare da wani tsari ba, ba wani abin da ya tsaye hannunka da shi. Da kai tsaye hannun da shi ka shafa. Amdan, shi da gangar fa, ya ce da gangar, ausa hawan, ko kuma da mantuwa. Ta na ya tsananta kuma. Ya tsananta nan kuma ya ce hadda mantuwa. Ka san mazhaban Imam Maliki akwai sadda zari'a. An ce maka hadda mantuwa, to kaga da gangar ma bata taso ba. Ko? Yawwa, kaga sai ka kiyaye. Sai ka kiyaye kenan. Da gangar bai taso ba kenan, in ma da mantuwa ka shafa. To, saboda haka iltazza, ya ji daɗi da ya shafa, amla ko bai ji daɗi ba. Duk haka ya ce, ya ji daɗi ko bai ji ba. To, duk sadda zari'a ne wannan. Abinda ake yi magana duk sabubba ne, wato yin wannan yana jawo abinda zai karya alola, shine maziyi in ka shafa zakarin. To wani namiji ne sosai da ya shafa, to sai maziyi ya fito. To kaga ya dawo abinda zai bata mishi alola. Saboda haka aka yi mishi katanga, kar ya fara, kar ya jawo abinda zai ma warware alolan. Sai ce kuma masahu min alkamrati, idan ya shafe shi akan wani sutura, kan wani tsari ko sutura ya shafa, au gairiha, ko kuma wani wannan wani sutura din, wala yanqudu bi masihi, wannan baya warware da shafan shi. Min fauqi ha'ilin, wato a saman tsari ko a tsaron saman tufa, to baya warware alola inda ka shafa a saman tufa. A ya cusa hannu ne, ya yi ƙasan a wandon ya cusa hannu ya shafa, to shine wannan ya warware alola. Amma ya kan wando ne dai ya ɗan hakan nan, ko kila ma susa zai yi kila, duk dai in dai a burbushin wani abu ne, to bai warware alola ba. Walau kana khafifan, ko da mai sauƙi ne, ko da shar-shar ne abin, in dai akan wani abu ne, to bai warware alola ba. Amma in kai tsaye ne, fatan da fata ya haɗu, to wannan shi ake magana yana warware alola. Wani malami na cewa an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambayi, wani matashi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shafa zakari, sai ya shafi zakarin shi, ya ce ya warware alola. Wani kuma dattijo tsoho ya zo ya tambaye shi, ya ce a warware alola ba, ai jikinka ne ka shafa. To kun ga wannan ya nuna mana kenan Abin da yake sawa, abin da yake zai fito, abin da zai fito ne ake magana, wato na maziyi. Domin tsoho ne yana ta kan shi ne. Kun gani? To saboda haka bai warware alwala ba. To ala ayi halin, in ka tabbatar da cewa in ka shafa ko da kuskure ne, in ka shafa kasancewa akwai abin da zai biyo baya, to ya warware maka alwala. Amma da kuskure, to kuma baka tunanin zai warware alwala, to ai ba zai ba wani abin da zai biyo na sabubba na warware alwala, shikenan alwalan mutum ba ta warwarewa. Ya ce wala bi qahqatin fi salati, haka nan ƙyaƙyata dariya a cikin sallah bai warware alwala. Mutum kawai yana sallah ya ƙyaƙyace da dariya, kila wani abu ne ya tuna, ai ya zama maraukani kuwa, ya tuna kawai kama dariya a cikin sallah. Kun dai san sallah ta ɓaci, to amma alola tana nan, ita dariya bai warware alola. Din kar mutum ya ce a tunda sallah ta ɓaci kuma ya ce alolan ma ta ɓaci, sai dai ya yi istighfari ya sake kabbarta wani sallah, shikenan da wannan alolan. Ya ce wala bi masu imra'ati farjaha ala mazhabi. Ya ce ba wato mace ta shafi farjinta shi ma ba warware alwala ala mazhabi, a mazhabin Malik ya ce bai warware alwala din ta shafa. Wakila yanqudu mutlaqan, kai wasu malaman suka ce kai yana warware kawai suke in ta shafa. Me zai sa ta shafa? Haka kawai me ya mata za ta shafa? Me ya mata za ta shafa? Kawai ta kawo ta shafa, me yasa? In ba dai Dakta, in ba dai ko ba haka ba, me zai sa ta shafa? Saboda haka wasu suke ganin cewa me yasa za ta shafa? Saboda haka shafan shi ma yana warware alola ita ma kawai. Wakila wani kuma maganan dai an kai komo ne, ana saɓani akan maganan. Wakila wasu suka ce yanqudu yana warwarewa ne in qawadat, idan ta damƙa alaihi, in ta kai mashi damƙa ne, in ta kama shine yake warwarewa. Su suna in ta kama farjin shine ya warware. Wayanda wasu malaman suna ganin shine warware, ba shafan ba kawai, sai dai ta damƙa. Domin suna wannan shine wace gona da iri da ta yi. Au altsafat, ko kuma ta cusa yatsa yadaha, ai adkhalat yadaha baina shafaraita shafaraiha ko shafaraiha, ko kuma shine in altafat ɗin nan ta cusa hannu, shine ta shigar da hannunta a labba biyu, a labban na farji, sai ta cusa hannu. Ai ko ta zama ba a fara ba, saboda sai a hankalin, saboda haka ya warware lula. In dai ta cusa hannu, wannan shi mutlaƙan shi ma Alola ya ɓaci kawai. Amma wasu suna ganin cewa kawai shafan kawai, eh, da shikiyanci a ciki ka shafa, ba kamar me zai sa ta shafa gani. Saboda haka to kun ji dai magana ya kasu kashi kashi uku kenan. Na farko suka ce shafan a mazhaban Malik bai warware alola ba. Wasu suka ce ya warware kawai mutlaƙan, kawai ya warware ta shafa. Wasu suka ce a'a, sai ta damƙa ne ko kuma ta cusa yatsa shine ya warware alola. Kun ji magana uku. Eh, ba shi mazhaban Malik kenan. Eh, shine in ta shafa shi na ganin ba komai. Wasu ko suka wasu wani mazhaban suke ganin cewa a'a, ai da ta shafan nan, eh, da shikiyanci a ciki da shafan. In ko ta shafa da shikiyanci, akwai abin da zai biyo baya bayan wannan shafan. Gani suka ce a'a, in ta shafa ne kawai, a sai dai ta yi ɗayan biyu ya warware alola, ko ta damƙa ko ta cusa yatsa. Su suke gani in ta yi ɗayan biyun nan ya warware alola kawai. To su ko su mazhaban Imam Malik suna goya in dai shafan ne kawai, abin da suka ce kenan. Amma da ta yi wa'innan biyun, da ta yi damƙan ko cusa hannu, su ma sun goyi bayan cewa ya alolan ta warware. Sai ce wadayan yanta ƙilu za masat zahiruhu wala bi masu dubure. A'a, ka ji wani maganan kuma sai aka sake cewa baya warwarewa alola. An ƙara maganan maimaita wancan maganan farko kenan. Iza masat zahiruhu, idan bayan shi ta shafa, idan bayan shi ta shafa bai rora alola. Wala bi masu duburi, ko kuma shafan dubura bai warware alola shi ma. Wala unsayeni, shafan maraina guda biyu baya warware alola. Maraina, lusayi, lusayi ko? Eh, an gane dai maraina ko? Eh? Eh? Mene? An gane ba? Yawwa. To baya warware alola. Din ka shafa bai warware alola. Duk ba a sa ran wani jin daɗi a ciki. Ka shafi duba ko ka shafi wannan, a ba wani maganin jin daɗi a ciki sai wancan. Wala bil in'azi min gairi lazzatin, ya ce kuma banda tsayuwa miƙewan zakari, a ce zakari ya miƙe min gairi lazzatin, ba tare da jin daɗi ba, kawai sai ya miƙe, ba wani abu ya jawo maka ba, kawai haka kawai ya miƙe, to bai warware alola ba. Wala billazatin, ko kuma wato da jin daɗi bin nazari, kallo kawai ka yi, min gairi maziyin, ba tare da maziyi ba, kallo kawai ka yi ka ji daɗi. Kallo kawai ka yi ka ji daɗi. Daga masu matan, ‘yar matanka ne ce kwalliya hakan nan, Za ka fita kana da alola, taimaka irin farin nan da sukan yi, eh, sai ka ji daɗi. To bai warware alola ba, in dai wannan kallon bai jawo mazi ba, duk da gayi ka ji daɗi, to amma in bai jawo mazi ba, alola ba ta warware ba, alolanka na nan, za ka je kai sallan ka, ƙila ma kai liman ne. Eh. Wala bit tafakkuri ma allazati, kuma alola ba ta warwarewa da tunani, tuntuntuni, ma allazati, da jin daɗi. Ka yi tunani, fil qalbi, a cikin zuciya, sai ka ji daɗi. Tunani kai na 'yar matanka, min gairi in'azin, ba tare da miƙewa ba. Kun kuma ji nan, tunani ne kai zuciya, ka ji daɗi, amma ba ta miƙe ba. To da ta miƙe, ta alat ya shigo kenan, alat ya shigo. Da zarar kai tunanin ka ji daɗin, sai kuma ta miƙe, to alat ya shigo, alula ya warware. Bayan shi abin da zai fito, mazi zai fito bayan wannan tunanin. To shikenan, in bai fito ba ya koma wancan maganan kenan, wanda ya duba, yawwa, ya ji daɗi amma ba tare da ya mazi ba, shikenan. Amma kaga irin wannan ya fi faruwa ga matasa, amma irin mu tsofaffi ai kaga ya ne, eh, ko ba ka ban monita bai ce komai ba. Ta ai ba shi ya ba kanshi ba. Far'ani, wato akwai wasu, wato wasu rassa ne, akwai rassa wasu guda biyu, ba yana cikin wa'incan ba ne asbab ɗin, shi yasa ya ce musu far'ani, wato rassa guda biyu, ba yana cikin wa'incan ba ne. Al'awwal, na farko, alƙarƙaratu shadidatu, kukan ciki mai tsanani, tujibul wudu'a, yana wajabta alula, yana wajabta alula, tujibul wudu'a, yana wajabta alula. Amma an ce hadisin da wannan ya dogara ya wannan magana yana da rauni. Shi mai littafin hadisin akwai rauni, a ce kawai don kukan ciki, iska ne a ciki, iska ne ke komawa ciki, shi yasa ake samun wannan ƙuƙu ƙaran, ka ji ƙuƙu a ciki, iska ne. Na
An ce ba su ne ko menene aka ce?
Wani kaji kukan ciki basir ne, ko kaji kukan ciki basir. To ga dai likita nan. Eh, kace gas ne. Eh, iska. Yana sa kukan ciki, iska ne da ya koma ciki, Shi ke sa yi wannan kukan ya ta ƙu ƙu ƙu. Na masu tallan maganin gargajiya sukan ce kukan ciki basir ne, menene ba, komi basir ne. Wallahi.
Kuma ce wai kayan maza. Wai shi ɗan shi da ce kayan maza yake ci.
To eh, wannan daban kuma. Wannan shi ai ba ciki yake kukan ba ko? Eh. Ko baka san shi ba ne? To ba kaga shi ma ba yana tara ruwa ba ne, ruwa yake tarawa ai. Eh? To ya yi kulululul shi ma, inda da ruwa ya haɗu. Shi ko ba ka ba? Allah ya kyauta. To saboda haka wannan kaga nan ya tsananta. Yawa, amma an ce dai hadisin da ya dogara da shi mai rauni ne. Ma ya ce ya faɗa. Shi ma ba wai ba da dalili ba ne. Shi yana gani ya inganta ne wajen shi ya sa ya magana ya ce haka ne. Sani na biyu, ƙala fil kitab. Na biyu shine an ce a cikin littafi. Wannan littafi mai ake nufi? Almudawwana. Ita littafi ne na sama a mazhaban Imam Malik, inda fiqhu ne. Mudawwana ita ce a sama.
Ta wuce wannan Izziya.
Yayi tinin na saman su. Kaga sai akwai abun nan mutasar, sannan ita mudawwana. Ka gani ita ke saman su.
Sai mu ƙasar kenan.
A yanzu wannan, yanzu kaga daga Izziya sai risala, sai askari, sai muhtasar, sai mudawwana. Ne fikihun Imam Malik, mazhaban Imam Malik. To mudawwana ita ce ƙarshe. To an faɗa a cikin wannan littafin mudawwana, in sallah, idan mutum ya yi sallah rashi na biyu kenan. Mutum ya sallah wa huwa yudafi'ul hadasi, shi yana mai tunkuɗan hadasi, wato yana matsa hadasi, yana matsewa a ada abadan, aka ce zai mai da sallah har abada. Qala al-ashyakh, wasu malaman yin malamai suka ce a'a, ba za a yanke mishi hukunci haka ba, wannan fatawan ba haka ya kamata ba. A ba shi fatawa ce kawai don yana matse tusa, ya ji tusa yana sallah sai muna ya matse, ko ya ji fitsari ya daɗa cijewa dai sai ya gama sallan nan. Eh, sai ya yi ƙoƙari duk yadda zai yi sai ya gama sallan nan da wannan abu, ko fitsari ko tusa ko kuma bayan gidan, duk tana ɗauruwa haka. To maganan farko shine in dai zai fita, abinda ake so kawai ya yanke sallah, kawai je ya biya buƙata kawai. Abinda aka fi so kenan. To amma hukuncin da aka ce sai ya mayar da sallah, idan bai ma yanke sallah ba sai ya mayar da sallah har abada, shine wasu manyan malamai suka ce akwai sharadi. Wannan fatawan ta yi girma, an kulle gaba ɗaya, an kulle gaba ɗaya. Shi ko musulunci baya kulle abu gaba ɗaya, bai kullewa, sai kaga an samu maka mafita nan. In ka shiga nan kuncin nan, nan ta toshe, sai ka ga maka, eh, sai ka ga maka hanya. Ku duba ne ko muna ciki misali, ko ɗan adam da yake ciki a ta hanya da yake ci abinci, ko ta wannan cibiyan, ko da ya fito duniya fa ya ƙwale ihu, sai a ce mishi ga wasu nan guda biyu ma, ba guda ɗaya ba, koko ɗaya nan ɗaya ya samu karuwa yadda zai ci abinci, ko guda biyu cike ya ta tsotsi wannan ya saki wannan. Yawwa, ƙwarai kuwa, kaga Allah kenan. To da ya kuma an yaye shi, abincin suna da iyaka, sai aka buɗe mishi fayau ga yana, ya ci dankali, ya ci rogo, ya ci doya, Ko ya ci shinkafa,